Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan dare, da fatan kun wuni lafiya. Aisha Mu'azu ce har yanzu tare da Sarfilu Hashim Gumel da sauran abokan aiki muka sake dawowa a wannan shirin namu na daren yau Laraba, 22 ga watan Fabrairu na shekarar 2023. To, idan muka tsunduma cikin shirin namu na yanzu, za a ji cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari a garin Jema a jihar Sokoto wanda ke iyaka da Nijar da safiyar yau Laraba. Sannan za a ji yadda wasu 'yan ƙungiyar wanzar da zaman lafiya tsakanin addinai a Najeriya, wato Interfaith Dialogue for Peace, ta kira taron manema labarai. A ci gaba da kawo muku takaitattun tarihin jihohin Najeriya da kuma nasabarsu da zaɓen 2023 da ke harrama, wato da ke harramar kankama, yau muna jihar Sokoto. Kazalika muna tafa da shirin wasanni a taƙaice. Amma duk waɗannan sai mun ji yadda duniyar ta wuni.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Shugaban Amurka Joe Biden da sakatare janar na ƙungiyar tsaron NATO Jens Stoltenberg suna birnin Warsaw a yau Laraba don halarta taron kolin ƙasashe tara na Bucharest, ƙasashen da ke gabar gabashin NATO, wato da suka da Bulgaria da Jamhuriyar Czech da Estonia da Hungary da Lithuania da Latvia da Poland da Romania da kuma Slovakia. Wannan rukunin da ba a san shi ba wani shiri ne da shugaban Romania Klaus Iohannis da shugaban Poland Andrzej Duda suka kaddamar da cikin shekarar 2015 da nufin haɓaka haɗin gwiwa tsakanin sabbin mambobin NATO don tallafa manufofin ƙungiyar na inganta tsaro da kwanciyar hankali tsakanin yankin Baltic da Bahar Maliya. Duda, mai masaukin baki, wato mai masaukin bakin taron, ya ce taron na yau Laraba zai tantance matakai na gaba gabanin taron B9 da za a yi a birnin Bratislava na ƙasar Slovakia na NATO a birnin da kuma na NATO a birnin Vilnius na ƙasar Lithuania, da kuma yiwuwar samar da ƙarin goyon baya ga Ukraine. Yau Laraba majalisar dokokin ƙasar Rasha biyu sun amince da shugaba Vladimir Putin na cire Moscow daga yarjejeniyar nukiliya da Amurka a shekarar 2010. Yana mai da martani a matsayin tsawata ga ƙawancen ƙasashen yamma da Amurka ke jagoranta da ke baiwa Ukraine makamai a yunkurinta na daƙile doguwar mamayar Rasha. Putin ya sanar da dakatar da Rasha daga yarjejeniyar nukiliya ta ƙarshe da ta rage tsakaninta da Amurka yayin jawabinsa ga ƙasa a ranar Talata. Yarjejeniyar, wadda aka tsara za ta ƙare a shekarar 2026, ta ƙayyade iyakar makaman nukiliya zuwa 1550 ga kowace ƙasa. Putin ya ce Rasha ba za ta amince da binciken Amurka ke yi a wuraren nukiliyanta ba a ƙarƙashin yarjejeniyar, yayin da Washington da ƙawayenta na NATO suka yi kira ga Rasha ta sha kashi a Ukraine. Sai dai ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Rasha ta ce ƙasa za ta mutunta matakin da aka ɗauka kan makaman nukiliyar da aka kulla ƙarƙashin yarjejeniyar. Jill Biden ta isa Namibia yau Laraba a ziyarar ta farko a Afirka a matsayin uwar gidan shugaban Amurka. Biden za ta mayar da hankali ne kan karfafawa mata da matsalolin da suka shafi ƙananan yara da kuma ƙarancin abinci da ya addabi sassan nahiyar. Judd Devermont, babban darakta mai kula da harkokin Afirka a kwamitin tsaro na ƙasa, ya faɗa manema labarai da safiyar jiya Talata cewa ziyarar Biden ta gini ne akan taron shugabannin Amurka da Afirka na bara, kuma a matsayin wata shaida da ke nuna yadda shugaba Joe Biden ya yi alkawarin cewa Amurka na da alaƙa da nahiyar Afirka baki ɗaya. Da wannan ziyara, Jill Biden ta kuma zama uwar gidan shugaban Amurka na ta farko da ta ziyarci Namibia tun bayan da ƙasar da ke kudancin Afirka ta sami 'yancin kai a shekarar 1990. Baya ga mai da hankali kan mata da ƙananan yara, uwar gidan shugaban za ta ja hankali kan matsalar ƙarancin abinci da ke ta'azzara a gabashin Afirka yayin ziyarar ta zuwa Kenya. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jiragen yaƙin Amurka da Koriya ta Kudu da Japan sun shiga wani atisayen tsaron makami mai linzami da aka yi a tekun gabashin zirin Koriya a yau Laraba. Wani abu da ba kasafai aka saba nuna haɗin gwiwa tsaron da ke tsakanin ƙasashen uku da ya zama ruwan dare yayin da Koriya ta Arewa ke ƙara ƙaimi. A cikin sanarwar da ƙasashen uku suka bayar, Sun sanar da cewa jirgin na US, wato USS Barry, wani makami, wato wani makami mai lalata makamai masu linzami samfurin Arleigh Burke, ya halarci atisayen haɗin gwiwa tare da wani makami guda ɗaya daga sauran rundunonin biyu, wato sojojin ruwan Japan da sojojin ruwan ƙasar ta Koriya ta Kudu. Babu ɗaya daga cikin bayanan da aka fitar da yin magana musamman kan Koriya ta Arewa, wacce ta harba wani makami mai linzami mai cin dogon zango a ranar Asabar da kuma wasu makamai masu linzami guda biyu masu cin gajeren zango a ranar Litinin. Daga ƙarshe, ƙasar Jamus ta sanar yau Laraba cewa za ta kori jami'an diflomasiyyar Iran guda biyu a matsayin martani ga Iran kan yanke hukuncin kisa kan wani Bajamushe. Matakin da ya zo ne kwana guda bayan da hukumomin ƙasar Iran suka sanar da hukuncin ɗaurin rai da rai ga Jamshid Sharmahd, wanda aka samu da laifin ta'addanci. Iran ta zargi Sharmahd, Bajamushe kuma ba Amurki da wanda ke zaune a Amurka, da jagorantar reshen ƙungiyar masu ra'ayin masarautu. Iyalinsa dai sun ce shi kakakin ƙungiyar 'yan adawa ne kawai, kuma jami'an leƙen asirin Iran suka yi awon gaba da shi. Ministan harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock a wata sanarwa ta fita yau Laraba ta ce suna kira ga Iran da ta janye hukuncin kisa da aka yanke wa Jamshid tare da samar masa da tsarin ɗaukaka ƙara da yake da shi bisa tsarin doka.
Madalla, Sarfilu Hashim Gumel kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotanninmu. Yayin da ya rage saura kwanaki 2 a fara gudanar da manyan zaɓukan Najeriya, 'yan bindiga na ci gaba da sarawa ba gaba inda suka farma garin Jema cikin jihar Sokoto a kan iyaka da Jamhuriyar Nijar. Farmakin da ya sanadiyar kisan mutum huɗu yayin da mutane biyu suka jikkata, wanda har yanzu a wannan halin yanzu suke kwance a asibiti rai kwakwai mutu kwakwai. Ga rahoton daga da Haruna Mamman Bako ya aiko mana daga Birnin Konni.
Yayin da ake ƙara dannawa zuwa lokutan soma zaɓuɓɓukan gama gari a tarayyar Najeriya, maganar tsaro na ci gaba da ɗaukar hankulan al'ummar ƙasar, musamman arewacin ƙasar. Halma da sanyin safiyar yau an tashi akan iyakan Nijar Najeriya da ƙarar waɗansu bindigogi masu nauyi a garin Jema da ke cikin ƙaramar hukumar mulkin Illela ta jihar Sokoto. Garin Jema ta Najeriya kuyar noma ce ta raba shi da Jema ta jamhuriyar Nijar. Shin me ya faru? Ita ce tambayar da na yi wa wani mutumin garin da muka ɓoye sunansa saboda yanayin tsaro.
Za a ta faru a ran da mara za su kasuwa a Lila. Yawa na 'yan ta'adda suka sare su, sai suka hanhalle su, suka bar ma mutane na kowa ta gari an ga zaɓo da an ka bi su, da an ka bi su sai suka mutane kwanton bauna suka tafi yanzu ba huɗu gari ba.
Yanzu mutum huɗu suka kashe bayan sun ji ma waɗancan biyu.
Suka kashe mutum suna tafi.
Suna galmi yanzu haka. Yanzu ya ake ciki nan garin, ya ake ciki yanzu?
Yanzu ne ga mutane nan to an kai yanzu aikin suna ga a mai.
Za a taya a zana'iza su yanzu nan.
Yanzu za a aiki, yanzu yanzu nan za a.
To wannan mataki an ka ɗauka, su waɗanda suka yi wannan ɗanyen aiki an kamo su ko kuma suna ina yanzu haka?
Kuma su sun tsere suna rin.
Sun tsere sun yi daji. To wataƙila yalla ko kun sanar da hukuma don ta gaugo ta kai musu hormaki a kamo su.
Wallahi mun sanar da hukuma ta tsawo ba sai mana aikin ko suka ta kama.
To yanzu ya mutanen garin suke ciki? Ana iya garin ana zaman ɗarɗar ake koya ake ciki?
Gari ana nan lahiya lau dai, ana nan ana a kukan wanda da.
Bayan mutanen garin sun kwarari 'yan bindigar da suka jiwa mutane biyu da ke kan hanyar su ta zuwa kasuwar Illela, kuma sun bar su a cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai, sai mazamna garin na Jema suka kwarari 'yan bindigar, inda 'yan bindigar suka kashe mutum huɗu, kamar yadda wani mutumin Kalmalau ya bayyana bini.
Yau da Allah kadari mun ka tashi cikin wanga hali, mun ji karar bindigogi ya magare mu. Halin da muka ji bindigogin nan fa, ana ta cewa ce ku ci ga abin da ka faruwa na ana ɗauki ɗaiɗaiɗai rasa rayuwa ta kamar zuwa mutum huɗu haka misali. Yanzu in ba ku manta ba ma, kwanakin baya an kun diba kun gani haka aka yi aika sa a garin Kalmalu, guda tara aka rasa rayuwarsu. An tafi da dabbobin kuma in ka diba sun kai kusan guda 100 ma misali, bancin ƙananan dabbobi. Sannan kuma abin da nake kira ga Sauran jama'a ga samarin jama'a waɗanda suke ba su san kansu ba, su bar tunka da waɗannan. Tunda kaga mai makami dai, kai baka da makami na ɗaya, to wanda bai da makami kana tunka da mai makami, kaga bai shi.
A lokacin da na tuntuɓi ɗaya daga cikin rundunonin tsaron wannan yankin, sun tabbatar suwa mini da abkuwar lamarin, amma suka ce ni ba sa da hurumin yin magana da ni a rediyo a halin yanzu kamin su kammala bincike da ma neman waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aikin. Shin a cikin wannan halin yaya za a gudanar da zaɓuɓɓuka a wannan yankunan? Ita ce tambayar da na yi wa wannan mutumin na garin Kalmalau.
Tun da an ce yanayin zaɓe, lalle shi ba a hana zaɓe. Tun da zaɓe tun da ya tun karo, sun ce za su kawo jami'an tsaro da yawa sosai a zuba ga ƙasa don mazaɓa za a yi zaɓe. Amma gwargwadon hali wani wuri kan gaskiya ba a zaɓen nan, ko ba gaskiya ba, saboda wani wurare yammacin nan wasu wurare babu mutane a garuruwansu.
Da sun gudu.
Duk sun gudu, sun bar garuruwansu.
A wata hira ta bayan microphone da na yi da waɗansu ma'aikatan INEC da aka baiwa horo a wannan iyakar, sun tabbatar suwa mini da cewa idan har aka kai su a yankuna masu matsalar tsaro, to ba za su je ba. A yayin da ko mutane biyu da suka ji mummunan ciwo aka bar su rai kwakwai.